Har yanzu kana tunanin ba za ka iya samun kuɗi ba a wannan zamani mai albarka? Idan har yanzu baka samu hanya ba, to wannan bidiyon naka ne. Domin zan nuna maka sana'o'i guda huɗu da za ka iya farawa a nan take kuma su zama hanyar ka na samun income a duk sati ko wata. Amma na fi maka recommending ɗin hanya ta ƙarshe saboda ta fi sauƙi, sannan an fi samun kuɗi da ita cikin sauƙi. Sai dai fa babu wata hanya da za ka iya samun kuɗi ba tare da ka jajirce ba. Idan ka shirya yin aiki tuƙuru, to ga hanyoyin da za su iya sauya maka rayuwa. Hanya ta farko ita ce crypto trading. Crypto trading tana cike da dama, amma sai ka fahimce ta. Menene crypto? Yaya ake samun riba? Yaya ake rage hasara? Hanya ta biyu ita ce web development. Za ka iya ƙirƙirar website na labarai, koyarwa ko kasuwanci. Hanya ta uku ita ce YouTube content creation. Bari in faɗa maka wani sirri, YouTube na da kuɗi fiye da tunaninka. Za ka iya samun $300 zuwa sama a wata daga tallace-tallacen da YouTube za su ke sakawa a cikin videos ɗinka. Hanya ta ƙarshe ita ce graphic design. Idan kai mai fasaha ne a wannan fannin, akwai buƙatar irinka sosai. Za ka iya samun kuɗin da ba za ka taɓa zata ba a silar graphic design. Ina dab da fitar da cikakken bayani akan kowanne daga cikin waɗannan sana'o'i, daga matakin farawa har zuwa yadda za ka iya zama professional. Kada ka bari wannan damar ta wuce ka, ka yi like sannan ka yi follow wannan account ɗin domin kada ka rasa bidiyo na gaba.